Uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da saƙon Dr. Mansur Isa Yalwa da Alƙali Mustapha, ɗaya daga ɓangaren Ahlus Sunna, ɗaya kuma daga ɓangaren ɗariƙar Qadiriyya, zuwa ga Fu'adu Umar mai shahararriyar tashar nan wanda yake yaɗa shi an ci a tashar sa, musamman abin da ya shafi ra'ayoyin Abdul Jabbar ɗan gidan marigayi Sheikh Nasiru Kabara. Fu'adu Umar yana kiran malamai ɗaya bayan ɗaya, yana musu tambayoyi, yana neman da su rantse da Allah cewa Abdul Jabbar ba akan daidai yake ba, in kuma ƙarya suke Allah ya sa mota ta zama ajalinsu. Wannan wani irin abu ne? Ya kira Dr. Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemo, inda dakta ya yi fushi ya kashe wayar bai ma kula shi ba. Ya kira Sheikh Bello Yabo, shi ma dai Sheikh Bello Yabo tattaunawa su bata yi daɗi ba, haka yake bibiyar malamai. To a 'yan kwanakin nan watakila ya dawo ya ci gaba da yin abin, kuma an aika masa da sako. Mutum na farko shine wato Alƙali Mustapha. Zan fara gabatar da bidiyon sa domin shine wanda ɗan uwa ne a wajen Sheikh Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, kuma sufi ne. Kaga babu maganar a ce an yi son zuciya ko wani abu, magana ce ta gaskiya. Shi ma ya aika da sako zuwa ga Fuad Umar inda ya faɗi wasu kausasan kalamai. Bayan ya kammala bayani zan biyo baya da jawabin
Sheikh Abdulmuttalib Gusau,
inda shi ma ya kalubalanci Fuad ɗin akan wannan abu da yake na jahilci na cewar wai a rantse idan Abdul Jabbar ba akan gaskiya yake ba, in kuma ba haka ba ne Allah ya sa mota ta zama ajalin mutum. Shin wannan ilimi ne ko wannan ka'ida ce a cikin rantsuwa? Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in gabatar muku da jawabin Malam Alƙali Mustapha Sheikh Nasiru Kabara.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Wassalamu ala man ittaba al-huda. A saƙo zuwa ga shugaban Kibla FM Fuad Umar. Abin da ya sa kuma na turo maka wannan saƙo kai tsaye, saboda na ga kana da sha'awar harkar makaranta da kuma harkar ilimi da kuma harkar malamai, kuma na ga kamar ka sauka daga matsayinka na ɗan jarida, ka zama shek, ka zama gurungun ɗumin malami, kuma tunda yanzu ka shiga wani ɓangare wanda har ka mai da wato gidan rediyonka a matsayin kotu ko guri na yanke hukunci, wanda har rantsar da mutane akan yi a wannan gidan rediyo. To tunda a maudu'inka wanda ni ka sawuna a ciki ka nemi cewa na yi rantsuwa, kuma ka kira wasu malamai daga cikin malaman Kano, kana son ka rantsar da su kai tsaye daga gidan rediyonka a matsayinka na ɗan gidan jarida kuma malami a addinin musulunci. To muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wannan muna taya ka murna da ka sawo riga ta ilimi ka shigo da ita cikin wannan maidani. To ina da 'yan tambayoyi ne wanda zan maka, kuma nake so da Allah ka bani amsa, Malam Fuad, a kansu, musamman gami da maganar rantsuwa da kake son ka rantsar da wasu malamai na Kano akan wato abubuwan da suke ra'ayinka ne, musamman akan shari'a da ake yi da ake tuhumar wani malami da cewa ya ci mutuncin ma'aiki, kai kuma kake gani ba haka ba ne, kuma har kake son malamai su rantse maka akan wannan abu, ko kuma kake cewa su yi mubahala akan wannan abu da ka sako kai kake jihadi a kai. To yan tambayoyin nawa ba yawa ne da su wanda nake so ka amsa mun. Ita rantsuwa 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 da kake ta faɗa, kake cewa a rantse a rantse maka, in kuma wanda bai rantse ba ka ce ya gudu. To shin a shari'ance Ita rantsuwa ina son kai min ta'arifinta, menene rantsuwar ne a shar'ance, lugatan wasdilahan? Kuma ina so ka gaya min rabe-raben rantsuwa, ko rantsuwa guda ɗaya ce? In guda ɗaya ce, ka faɗi cewa rantsuwa ɗaya ce, ba ta da wani kashe-kashe. In kuma tana da kashe-kashen, to ina so ka faɗa min kashe-kashen rantsuwar, rantsuwa da wace iri ce, da wace iri ce, da wace iri ce. Kuma in rantsuwa ta kama za a yi rantsuwa akan abu, yaushe ne rantsuwar take kamawa, musamman in ana shari'a, yaushe ne rantsuwar take kamawa a yi ta? Ko ku haka kurin da an fara abu sai a ce a rantse? To kuma idan za a rantse, a ina ne ake yin wannan rantsuwar? Kuma ina son Malam Fuad ya faɗa mana siga ta rantsuwa, yaya ake yin ta ne. Kuma Sheikh Fuad, ina tambaya zuwa gare ka, shin waye ne yake yin rantsuwa? Shin mudda'i ne yake yin rantsuwa ko kuwa mudda'a alaihi ne yake yin rantsuwar? Kuma yaushe ne shi mudda'i yake rantsuwar, ko kuma mudda'a alaihi in shi ne mai rantsuwar, yaushe ne zai yi? A'a, da an fara shari'an ne ko akwai wata gaba da ake zuwa a ce a yi rantsuwar, Malam Fuad? Kuma wace ƙadiyya da wace ƙadiyya ne ake musu rantsuwa? Kuma da wace ƙadiyya da wace ƙadiyya ne ma ko an kai kotu ba a yin rantsuwa a kansu, ko kuma a kowace ƙadiyya ana yin rantsuwa a cikinta, Malam Fuad? Fu'adu Shehi, ina so kai mun bayani tsakanin bambancin rantsuwa da kuma bambancin mubahala. Me mubahala? Me kuma rantsuwa? A ina ne ake yin mubahala? A yaushe ne? Kuma a wane guri ne in za a yi mubahalar ake yin ta a shari'ance? In kuma rantsuwar ne ita ma, a wane gurin ne ake yin ta? Kuma ina sake jaddada maka, jiya ka min tambayoyi wanda kake cewa in rantse, kuma kake cewa sai a rantse akan cewa wannan mutumin da kake karewa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mun san dai Alkur'ani subhanahu, Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Alkur'ani, yana cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. In har kai musulmi din ne, kuma ka san annabin, ka san matsayinsa, kuma ka damu da shi, kuma ba wata ɗan ƙungiya ba ne kai, to abin da nake so ka yi mun bayani akan menene zagi, kuma yaya zagi yake, kuma menene in ya shafi ma'aiki za a ce matsayinsa ɗaya da zagi. Yawwa. Kuma ina maka tambaya, Malam Fuad, yanzu idan na zo na ce da kai ga wani can, kamar na yi maka wannan tambayar baka ba na amsa ba, ka ce na ce maka ga wani can ya ce, alal misali zan faɗa, misali ne nake yi, a ce ga baban Fuad can, ga wani can ya ce da mahaifinka, babanka, ya ce wa babanka ɗan daudu, ya rubuta a jarida ya ce wa babanka ɗan daudu, kuma ya ce wa babanka yana sha'awar wata mace, ko wata mace ta zo ta ce tana sha'awarsa, ko wannan mutum ya zo ya ce babanka ya kama hannun wata, ya ji ya biya mata sha'awa ta ya mace, ko ya ce babanka ya yi fyaɗe, Ya yi wa wata fyaɗe da shauran irin waɗannan. To wannan mutumin kai a zuciyarka za ka iya ɗauka cewa ba zagin babanka yi ba, ba cin mutuncin babanka yi ba, a'a kare babanka yi. To ina son ka fassara mun, shin wannan kalmomin wanda ya faɗa babanka haka alal misali, kare babanka yayi ko ku a'a cin mutuncin babanka yayi? Musamman kuma in ka je ka duba ka ga cewa wanda na ce ya faɗa haka akan baban nan naka bai faɗa ba. To tsakanin ni da na baka labarin da shi da na ce ya faɗa, wata tambaya ce a cikin wata. To wa za ka ɗauka ya zage ka, ya gaya wa babanka cewa ɗan daudu ne, mai fyaɗe ne, mai sha'awan mata ne, ko ya je ya biya wa wata sha'awa? Tsakanin wanda na ce ya faɗa, ka je ka bincika ka ji bai faɗa ba, da ni da na faɗa, waye za ka ɗauka cewa ya zagi babanka? To waɗannan amsoshin shi muke so Malam Fu'ad ya amsa mana, muke neman ƙarin ilimi a cikinsu. Kuma shin wannan idan da an kai kotu shikenan, idan mutumin nan ya ce a'a ayyaban babanka yi, kare babanka yayi, shikenan ya bara kenan, haka ne da gaske kariya ce yayi? Malam Fu'ad, Kibla FM, to wannan ita ce 'yan tambayoyinmu da na yi na neman ƙaruwa a wannan gidan jarida taka ta babban liman, babban malami na duniya, karab da masana, Malam Fu'ad. Da fatan za a amsa mana na ƙarin ilimi. Wassalamu ala man tabal huda. A Mustapha Sheikh Nasir Kabara.
To Fu'ad, wannan ƙalubale ne zuwa gare ka, sai ka amsa tambayoyin da shi malam ya maka. Nawa ne rabe-raben rantsuwa, yaya rantsuwa take, me hukunce hukuncenta? Bai dace ba ma wani ya zo ya tsoma baki a addini har ya nemi a rantse. Kai alkali ne kowa, ba tare da watakila baka san ma mecece rantsuwa a musulunci ba, menene hukuncinta, yaya ake yin ta. Kawai da ka saboda addini yayi arha, duniya ta lalace, kawai lokaci na social media ya zo, wani ya riƙa tuntuɓar mutane, ba ma wai gama gari ba, a malamai su rantse. Su rantse, idan ba haka ba ne ba mota ta zama ajalinsu. Abin da ni nake masa tambaya a nan, ya kai Fu'adu, shin mota ta zama ajalin mutum wannan yana nuni da cewa ba kan gaskiya yake ba? Idan har wannan shi ke nuni da cewa wanda ya hatsari ba kan gaskiya yake ba, to akwai mutane da dama watakila a iyayenka da kakanninka ba akwai da ta dalilin mota ya rasu. Akwai malaman addini manya-manya shahararru masu tsoron Allah waɗanda mota ta zama ajalinsu. A ɓangaren 'yan shi'a ɗin ma akwai su manya-manyan malaman shi'a waɗanda ajalinsu mota ne. Sannan yara ƙanana da hatsarin mota yake rutsawa da su waɗanda ba su ji ba su gani ba. Sannan wani kirista, an ba mu labarin wani kirista ana tafiya a mota, ya ga a lokacin sallah yayi ana tsayawa ana sallah, ya ce a bashi ruwa ya alwala, shi ma zai yi sallah. Aka ba shi kalmar shahada, ya karɓi kalmar shahada, ya yi alwala, ya sallah. Ana ci gaba da tafiya aka yi accident, an ce shi kaɗai ne ya rasu. Shin musuluncin da ya shigo ba gaskiya ba ne shi yasa mota ta zama ajalinsa? To haka kenan ba ilimi ba ne ba wani ya zo ya riƙa cewa ka rantse akan kaza, in ba haka ba ne Allah ya sa mota ta zama ajalinka. Wannan kuskure ne. To yanzu kuma bari in gabatar muku da jawabi ya kalubalanci Fu'adu din tare da yin wasu bayanai masu matuƙar muhimmanci.
Muka tsino da shi, billahi lazi taɓarɓalewa za mu yi, mu lalace. Wallahi lalacewa za mu yi. Maganin bari kar a soma. Me ya kai mu? Mu ce mai kawai shikenan, mun ji, mun yadda, mun miƙa wuya, amma turo mana amintacce a cikin jama'arka ya zo ya dinga karantar da mu. Shikenan mun huta, ba wani lalacewa da za mu yi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi ko zan tura muku amintacce. Yace na Abu Ubaida Amir bin Jarrah, ya ce anta aminu hadhihi al-umma, je koya masa karatu. To tsinuwa in an zo ba cewa zaka yi ni wane ni wane Allah ya tsine mun, Allah ya tsine, ba haka ake ba. Akwai wani banza ina kallon sa yana ta wahalar da malamai, yana ta kiran malamai. Wani banza, wani Fuad daga India, daga America na Kibla FM, sai ya kira malami, malam tsakaninka da Allah zaka rantse Abdul Jabbar da kuka je ku kulle shi, zaka rantse da Allah yana zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Banza jahili, ba haka ake mabahala ba. Kai zaka fara tsine ma kanka, ka tsine ma ubanka da uwarka, sai ka ce mu tsine ma kawunan. Amma kawai zaka kira malami, malam idan baka tsine ma kanka ba, ka yadda hadarin mota faɗa maka? Banza jakiki, mu zaka ga ma Abdul Jabbar? Ka ce baka taba zuwa Najeriya, baka taba zuwa Kano ba, mu ba tare da muke da shi ba. Mu muka san bala'in da yake mana. Kai malami ne? Mu ne nan muka san abin da ya muna. Ka bari ni ka buga min mana, zan ce in ƙarya ne da ni da kai Allah tsine mana da ni da kai. In Abdul Jabbar ba zagin manzo Allah sallallahu alaihi yake ba, ba cin mutunci addini yake ba, Allah tsine mana da ni da kai. Ai an baka lamba ta ka ki ka buga mu, an ce ma ni tsine ma ni tsinuwa zan yi. Ma ka ta wani rarage kana buga wasu malamai, ka buga malam Nura Arzai, ya buga ma Alƙali Mustafa, ya buga ma Bakari, ya buga ma Abdullah Garankaya, ya buga ma ni, ka buga mana. Tsoron nake da ni da kai mu tsine mu juna. In Abdul Jabbar taimakon addini yake, Allah ya tsine maka kai ka faɗi wannan. Ni kuma in ga maka in taimakon ba taimakon addini yake ba, rusa addini yake, ni kuma in ce Allah ya tsine mu. Tene wani dan shi'a nan ya bashi lamba ta, amma dan banza ke buga mun. In ta ma zafi ka bugo mun, mu tsine kai, ka tsine maka, Allah haɗa ka da bala'in America ka lalace idan Abdul Jabbar taimako addini yake. Amma ka dinga buga mu inda ka san ba za su tsine din ba, ni ka buga mun. Kuma wa ya gaya maka haka ake? Kawai sai ka buga mutum, malam za ka rantse da Allah in ba ka ba bala'in tirela ya faɗa maka, mota ta faɗa maka. Banza, ba haka ake mubahala ba. Zuwa zaka sai mu tsine mu juna da mu da kai, ce Allah ya tsine mu makarci tsakanin. Amma ka ta wani rarrage ka buga mu wancan, ka buga mu, ni ka buga man. Mu shi Abdul Jabbar din dan gidansu ba ya san mu ba, bai san kar ya san mu. Kai kana can kana iskancin ka America, kana yawo da karnuka da sarƙoƙi. Mu za ka ga ma addini? Mu za ka yi ma addini? Kana addinin America, kana mana wani rarrage. Ni ka zo mai mubahalar da kai, in ce ma Abdul Jabbar ƙarya ne, ba addini yake taimako ba, addini yake rushe. Kai kuma ka ce addini yake, in ba ka ba da kai Allah tsine makareci. Amma ka tsaga ta buga mu inda sun kai shekarun da duk sun yi jikoki ba sa so su mutu. Ni ka buga mana ka gani, dan raina hankali, jahilin banza, jahilin wofi kawai. Sai ka buga mu wannan malami, ka ɓoye kanka ba wanda ya san ka, sai dai ka dinga buga mutane. Ka buga min ni Abdul Muttalib ko so ka buga min, ai an ba magana ta. Ka san ni sarai ba ka san ni ba, munafikin Allah. Har da wanda ba su kula Abdul Jabbar din ba ka ki kira su. Mu muka yi faɗa da Abdul Jabbar. To ni ka gaya min Abdul Jabbar addini yake ko ba addini yake ban gaya ma in ƙarya in addini yake yi taimako, kai ka ce Allah tsine maka albarka da ubanka da uwarka da zuri'a ku gaba ɗaya. Ni kuma in gaya maka in ba addini yake dusa ba, ni ma Allah tsine mun. Da ni da kai ga waye zai lalace. Amma kullum sai ka za mutane su tsine maka kansu, kai ba ka tsine maka kanka ba. Ka tsine mana, kai za ka fara tsinuwar. Ai da manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya ce ka kira su in ƙarya suke. Kai manzo Allah kai za ka fara kira, kai da kake kira mutane kai za ka fara tsine maka kanka. Amma kana can kana addinin arna kawai, kana can America, mu za ka gaya ma addini? Mu nan musulunci ba muke full ba, full muke a Najeriya wallahi, ba compromise akan addinin. Mutumin banza, mutumin wafi kawai, ja'irin bawa. Allah ya tsine muku gaba ɗayan ku da kai Abdul Jabbar ɗin. Shi da yanayin bala'in ba ga ya same shi ba, ba ga Allah tsine mai albarka kai shi prison ya je shi ba. An ce buɗe littafi, mu da yake zazzari mu da yana gaba almajiransa yana a zo in akwai matar ɗan matar da aka haife shi a ƙasar da ake kaɗa mai kuka, mu za ka ga mai kuka? Mu za ka ga babu labarin mai kuka? Da aka yi labari da kai ba ce kai rago ka fi so ba. Da BBC suka yi jawabin daga malaman ku, su ma sakarkarun banza da wannan tarkacen shine malami, waye zai san shi? A san barnarsa ko kuma a san shiryarsa? To ubansa ya karantar da karatun tun kafin ya zo, ba haka ubansa ya karantar ba. Ubansa malami ne, malamin Malam Abubakar Gumi ne babansa, kuma mun yarda da karatun babansa. Amma shi kam dan banza ne, zindiki ne, mulhidi ne, ba mu yarda da shi ba. Har Allah na daga sannan ba za mu yarda da Abdul Jabbar. Abinda muka fara daidai Allah ba mu lararsa, Allah abinda kuka kuskure kuma Allah ya yafe mu ne ya gafarta mana. Ina jiran ka Fuad, mu ba tsoron mu ba hala muke ji ba. In Allah zai sa manzo Allah sai mu bahala. Daga jiya da dare zuwa yau da asuba mutum uku ne ya kira. Ya kira Alƙali Mustafa, wan Abdul ne, uban su ɗaya da Abdul. Ya kira Bakari Mika'il, ya kira Malam Nura Arzai. Mu ka kira mun sai ka dinga haka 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 lafuwar da wara. Ni kira ni in bakar lamba ta sa dan uwan matar ka ya baka lamba ta. Ai yana da lamba ta shi muna program.
Mu ba ma in gefa akan addini ne, wallahi mun yi da mu mutu. Mu ba ma tsoron kowa akan addini. So ku kama kanku, ku shafa ma kanku lafiya. In ba ka ba, ka buga min, ayin ka buga mutane rakodin kake, kana buga min wallahi ɗauka zan yi. Dan ba mai bi na bashi, da mutum zai buga min ki ɗauka wayarsa. Ka buga min ka ce kai ne Fuad daga Qibla FM. Zan rantse da Allah, kai ma in ce zaka rantse da Allah, to mu tsine mu juya da inda kai. Minti ɗaya ta ƙare. Ba sai an ji ana ta wani wayar awa 1.5 da kake da mutane ba. Ni minti 1 mun gama da inda kai wallahi. Allah ta'ala ya yafe muna. Abinda muka faɗi dai Allah ba mu larasa, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe kuma Allah ta'ala ya yafe muna ya gafarta mana. Wasu sun aiko da sadakoki, wani ya aiko da sadakar ₦100, sannan ko wanda ya aiko da sadakar dabino, da kuma masu abinci su Hajiya Shafa da wani bawan Allah da ya aiko da sadakar kunu shi ma raba mu jama'a. Wannan kullum ma tare su Allah ta'ala saka musu alkhairi. Ɗan uwa da yawa suna ta neman addu'a akan ƴaƴansu da suka kangare, Allah ta'ala shirya musu su, Allah kuma ya ɗora musu akan hanya ta daidai. Allah ya gyara mana zuri'ar mu gaba ɗaya, Allah tabbatar da mu akan addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda muka faɗi daidai Allah ba mu ladansa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar. To ka ji magana ta ilimi, wannan ita ce gaskiya. Da haka ƙalubale ne zuwa ga Fuad Umar, muna jira mu ji menene amsar da zai ba da game da wannan ƙalubale da waɗannan tambayoyi da malamai suka yi masa. A ƙarshe muna nasiha ga mutane da idan ka san kai ba malamin addini ba ne, ka kiyaye tsoma harshe a cikin harkar addini. Ko da a ce kana aikin jarida, ko da a ce kana wani abu wanda zaka iya ba da sako a social media, matuƙar kai ba mai ilimin addini ba ne, to ka kame bakinka. Wanda ka gayyato masu ilimi su yi magana. Amma kai ba malami ba kuma ka riƙa yin magana da harshe na addini, wannan cin amanar addini ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.